Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawa Zuci kashi na 26. Sa'ad bai san sanda murmushi ya subuce masa ba, sai kawai ya sauke hannunsa a kanta, sannan ya saka hannayensa duka biyu ya rungume ta. Zaki musulunta Akira, sannan zaki samu lafiya. Ki dai kawai ki addu'a, kin ji? Take da kai lokacin da ya sake ta, a lokacin idan ta ya sake kaiwa kan roban da ke kan gada. Daddy, me amfanin wannan? Malam yana jira na a waje, idan na dawo zan miki bayani a kanta, kin ji? Da kuma gyaɗa kai, ya tashi ya fita daga ɗakin. Yana fita daga gidan ya nufi ƙasa, inda malam ke jiransa. Malam, ta furta cewa ta amince za ta aure ni, sannan kuma tana son ta ba hanya madaidaiciya, tana so ta zamto ɗaya daga cikinmu. Masha Allah, wannan abu yayi kyau. Zuwa anjima zan sanarwa abokaina. In ya so gobe sai a bata kalmar shahada, sannan a ɗaura auren. Sa'ad ya girgiza kai, a'a malam. Bana son batun auren nan ya baza a ko'ina. Don bana jin bayan Akira ta samu lafiya za mu ci gaba da kasancewa tare. Dole na rabu da ita idan har ta buƙaci hakan, domin ta ci gaba da rayuwarta yadda take so. Jin sautin murmushin malam ya sa ya dube shi. Idan kuma bata buƙaci rabuwa da kai ba fa, shin za ka ci gaba da zama da ita? Sa'ad, aure ba wasan yara ba ne. Abubuwa kan iya sauyawa. Ka riga ka yanke hukuncinka, don haka ba komawa baya. Yana gama faɗin hakan ya juya ya bar shi a nan tsaye. Malam ya faɗa motarsa daidai sanda yake kiran wayar Takawa. Idan Allah ya kai mu gobe za a ɗaura auren, sannan yarinyar ta aminta da karɓar addinin Musulunci. Don haka baƙonka da zaka tura sai ya taho da wuri kafin lokaci ya ƙure. Masha Allah, in Allah yadda zai iso Abuja da wuri zuwa gobe. Ka tabbata ka bashi goron ɗaurin auren ya taho min da shi. An gama, Allah ya taimake ka. Amma Allah ya taimake ka, ya aka yi Sa'ad ya amince da batun auren nan bagatatan? Dan na san a karan farko da na masa magana, san bai nuna alamun zai amince ba. Takawa ya yi murmushi. Idan ka ɗauke ni da kuma mahaifiyarsa, babu wanda Sa'ad yake shawara da shi sama da abokinsa na tasowa Mubarak. A halin yanzu yana cikin wani hali da ba zai iya neman shawarar ɗaya daga cikin mu biyun ba. Amma na yi imani kan ko mutum Sa'ad ya kashe, zai iya tambayar Mubarak yadda za a yi da gawar. Don haka na san mutumin da zai tambaya shawara, shi ya saka ne gaggawa tuntuɓar Mubarak. Na yi magana da shi ta fahimta. Kuma na sa ya ba shi shawarar da ba za ta ba shi damar ganin kuskuren abin da zai aikata ba. Na san cewa hankalinsa ba a kwance yake ba, amma na lura daga shi har ɗan uwansa idan ba aure na musu ba, babu wanda zai shiga hankalinsa. Shi yasa na bullo musu da wannan. A halin yanzu shi Muhammad nan da wani sati za a ɗaura aurensa. To, Allah ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Lamarin ne sai addu'a. Takawa ya amsa da amin. Ba su wani ɗauki lokaci suna magana akan auren ba, don ba wani shagali za a yi ba, auren kawai za a ɗaura kowa ya watse. Tunda Sa'ad ya buƙaci haka. A halin yanzu Takawa baya so ya bashi wata mafaka da za ta ankarar da shi cewa akwai hannunsa a lamarin auren nasa. Don haka ba sai sun yi komai ba, hatta auren Hamad ɗin ba shagali za su yi ba. Domin haka ya tsara tuntuni. Masarautar Dutse. Ƙofar ɗakin da aka buɗe ya sa Takawa ya ɗaga kansa ya kalli wanda ya shigo. Ganin Anta ce ya saka ya ɗauke kai ya ci gaba da uzurinsa. Wani irin hukunci ne ka yanke haka, Allah ya taimake ka? Murmushi kawai yayi yana ajiye kwaf ɗin hannunsa. Irin hukuncin da ya kamata a ce na yanke tuntuni. Ba ka duba da irin abin da zai biyo bayan hukuncin naka ba? Ka sani fa san Zara ba kalan matar da ta dace da Hammad ba ce. Ba baki ne musu ba, amma ba hango mata komai a zamanta da Hammad ba, ba ci wahala. Shi fa Hammad ko yana son mutum wani lokacin sai ya kuntata masa saboda halinsa. Ballantana kuma ita da muka tabbatar da ba san ta yake ba. A duba lamarin nan. Wani murmushi ya koma mata yana kallon ta. Ranar yake cewa ina ma a ce kina da wata hanya da zaki saka mata abin da ta yi wa Maryam. Yanzu kuma da dama ta taso sai ki rufe ido? Ina damar take a nan? Ai babu damar da ta wuce wannan. Ki mai da ita surukarki, matar ɗanki. Wannan shi yafi komai. Burina na faranta mata ba na tarwatsa rayuwarta ta hanyar aura mata wanda ba ta so ba. Domin daga ni har kai, har da kowa mun san cewa Zara da Hammad ba sa son juna. Iyayenta ma sun amince ne kawai don bayan da za su. Kallon da ya mata ya saka ta yi shiru. Baki taɓa ja da hukuncin da na yanke ba. Kada ki soma a wannan karan. Ki naɗe hannayenki ki koma gefe ki zama ƴar kallo. Addu'an baki ma kaɗai ta wadatar. Yana kaiwa ne ya tashi ya bar ta zaune da tunani iri-iri a cikin kanta. Ita har yanzu ta kasa hango dalilin haɗa wannan aure mara tushe. Ba dan ɗanta take ba, sai dan yarinyar da za ta cuta nan gaba. Unguwar Yalwawa, Dutse, Jigawa State. Kuma sai ka amince? Ni na kasa gane dalilin haɗa wannan aure. Ya za a yi kawai sama ta kasa nemi auren ‘yar uwanmu kuma ka ɗauka ka ba su? Bayan ka san halin manyan nan ba sa auren ‘ya'yan talakawa kamar mu. Komai nasu isu isu yake tsayawa. Ba sa ƙaunar talaka ya raɓe su, balantana har ya kai ga sun ƙulla wata alaƙa da shi, musamman alaƙa aure. Ya isa sama.
Mama ta dakatar da Sama da ke farcin cikin nuna rashin jin daɗi akan lamarin. Domin ko lamarin akwai ɗaure kai, har yanzu sun kasa gane dalilin wannan aure. Ba shi ya faɗa abin da zai faɗa, mama, dan ba kai ne aka tambaya ba shi yasa kake faɗan haka. Da a ce kai ne wanda aka yi wannan tambaya akan idon kowa, na tabbatar ba abin da zai hana ka rikici. A gaban kowa akan idon kowa, babban mutum irin mai martaba ya nemi aure daga wurina. Da buɗe baki ne ce masa a'a. Me zai faru idan ka ce a'a din? Ba ƙanwarka ba ce? Kana da haƙƙin ba da aurenta kuma kana da ikon hanawa. Sanin hakan ya saka suka tambaye ka. Yanzu dai ba na tara ku a nan don ku yi musu ba. Tara ku ne domin mu san abubuwan da ya kamata a ce min yi game da zuwan bikin. Tunda sun tsira shi nan da sati 2 masu zuwa. Mama, Sama ya ambaci sunanta cike da mamaki. Domin bai san cewa ita ma ta yi na'am da batun auren ba. Ba na so na ji ka farta komai a nan Sama. Don uwanka ya fi ka gaskiya. A irin halin da yake ciki babu yadda za a yi nuna kin amincewarsa da batun auren nan. Ba mu san abin da Allah ya ɓoye game da wannan auren ba, don haka ba na son kowa ya ce komai. Mama ki fahimta, idan an yi auren nan fa Zara ba da uwayensu za ta zauna ba, da shi za ta zauna. Magana a nan ita ce akan wanda za a aura mata. Kowa ya san waye Wakili a duniyar ƙwallo da kuma zahiri. San Wakili ba shi da mutunci. Sannan duniya ta gama sanin wanda yake dating, wato Menon. Wannan abu ne a bayyane cewa iyayensa suna son aura masa ita ba tare da yana so ba. A bisa wani dalili? Babu wanda ya sani, kuma sanin dalilin a halin yanzu shine mafi a'ala. Mama ta sauke numfashi sannan ta dubi Adali. Adali, jiya na yi waya da yayana. Na sanar masa da batun auren da kuma rana da aka saka. Ya ce da ni zuwa gobe zai zo mu tattauna akan abubuwan da ya kamata a yi kafin mu kai ga bayyana auren. Duk da shi mai martaba ya ce a can garin da yake da zama za su zauna, yana da gida a nan. Don haka za a yi mata jere irin na sauran 'ya'ya, kuma za a mata aure daidai ƙarfinmu. Ba za mu yi ƙarfin halin sai mun burge su ba, domin ba mu da hali, amma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ganin mun bata kunya. Jin haka ya sa Sama ya ja bakin sa ya shiru. Tunda da fara haka ya san ko me zai ce ba za ta saurare shi ba. Gwara ya zuba musu ido ya ga gudun ruwansu. Amma har zuciyarsa ya san bai yi na'am da wannan auren ba. Daga can cikin ɗakin mama, Zara ta ɗaga labulen ɗakin ta sauke shi. Hawayen da ta saba kwana da su kwance akan fuskar ta suka sauko mata. A hankali ta lalaba gadon mama ta kwanta, hawaye na kwaranyo mata. Idan ta lumshe tana jan zuciya. Allah ne kaɗai ya san meye abin da yake mata nauyi a ƙirjinta. Wani irin ciwo take ji ƙirjinta na mata. Kuma ta san danna takaici ne da bakin ciki, bata taɓa hasaso kanta irin wannan rayuwar kuncin ba. Bata taɓa mafarkin kasancewa mata wanda baya son ta ba. Bata shirya rayuwa da mutum irin Hamad ba. Domin idan ta ce za ta iya, ta yi ƙarya. Hamad ba kalan mutumin da ya dace da rayuwarta ba ne. Amma yaya za ta yi? Tana da zaɓi ne? Wanda take tunƙaho da su kan za su goya mata baya wurin gujewa faruwar auren. Sun ƙi bata dama. Yaya za ta yi? Ba ta jin akwai abin da ya rage mata sama da ta amince ta karɓi auren Hamad a matsayin ƙaddara. Wataƙila kuma ƙofar mutuwarta. Domin ta san zamanta da Hamad ba zai ɗore ba. Hamad. A hankali ya soke gilashin motarsa. Lokacin da yaron da ya raka shi zuwa gidan Sharifai ya dakata, ya nuna gidan, tare da faɗin nan ne gidan. ₦1,000 sabon bugu ya ɗauka sannan ya miƙa masa. Yaron ya karɓa da zumuɗi yana ta murna. Ka san ni? Ya tambaya yana cire gilashin da ke idansa. Ya gyaɗa kai baki hakkunni. Eh, eh, na san ka mana. Kai ne ɗan ƙwallon nan Hamad Wakili. Wani murmushi ne ya suɓuce masa. Duk da baya cikin yanayin murmushi, hannu ya ɗaga masa alamun ya tafi. Yaron ya filla da gudu yana ta fara'a abinsa. Sai dai bayan yaron da kallo, sannan ya juya hankalinsa kan ƙofar gidan ƙasar. Duk da dare ne, hasken wutar lantarkin da ke unguwar ya ba shi damar ganin gidan yadda ya kamata. Sannan akwai hasken farin wata, wanda shi ma ya taimaka. Yana nan zaune cikin mota ya ƙare wa gidan kallo, yana nazarin abubuwa da yawa a cikin ransa. Ta ina zai amshi ƙazamar yarinyar da ta taso a unguwa irin wannan? Ta ina zai amshi auren yarinyar da ta taso a gida irin wannan? Ta ina zai fara rayuwa da macen da ba ta da wayewar zamani? Ta ina zai amshi macen da ba mai nan ba? A halin yanzu sati 2 ne ya rage a ɗaura masa aure da wannan yarinyar. Kafin lokacin ya tabbatar yana da isasshen lokacin da zai wargaza auren kafin a kai ga ɗaura shi. Sai dai ta ina zai fara? Ta ina ya kamata a ce ya soma? Ina zai kama? Me ya kamata a ce ya fara yi a yanzu? Shi dai ya san ba zai taɓa auren wannan yarinyar da ya tsana sama da kowace halitta ba. Amma ya san ita ƙaryarta ta ce ba ta san sa. Yana da qualities ɗin da dole duk ƴa macen da ta ɗora idonta a kansa, dole ta so shi. Bai mallaki kyau ba, amma yana da kwarjini da cika ido. Yana da kuɗi, yana da asali, yana da suna. Ya mallaki komai. Don haka ya san aurensa gare ta wata babbar dama ce ta samu, wanda za ta yi alfahari da ita. Sannan abin nunawa a cikin ƙawaye. Abin da yake tunani kenan, sai dai shi ba zai bata wannan damar ba. Ba zai zama silar cika wannan burin nata ba. Ba zai taɓa zama nata ba. Alƙawari ne ya ɗauka. Sa'ad.
Zai iya cewa tun da ya kwanta bacci a daren ranar Ladi, bai farka ba har gari ya waye. Domin da garin ya waye idanuwansa ne kaɗai suka buɗe, amma ganin rana yake yi kamar wani dogon mafarki da yake a cikin dogon baccinsa na tsawon ranar Litinin. Abin ya zarce tunanin a ce wai zai yi aure a wannan ranar. Abu na farko mafi muhimmanci da ya faru a ranar shine shiga Akira musulunci. Abu na biyu shine lokacin da za a bata sabon suna. Kallon da ta masa a lokacin da idanuwanta suke cike tau da ƙwalla, har yanzu tsaye yake a ransa. Cewa da ta yi ya zaɓa mata suna, ba moment ne da zai gushe a cikin tunaninsa da wuri ba. Sannan da ya zaɓa mata wani suna ne da ya daɗe yana killace shi a cikin zuciyarsa, domin suna ne da yake masa daɗi. Duk da ma'anarsa da kuma muhimmancin mai suna, a wannan rana ta tashi daga Akira ta koma Hamna. Allahu Akbar, abin da suka yi ta faɗi kenan a lokacin. Abu na biyu da biyo baya kuma shine zaman da suka yi a masallaci kafin kiftawar ido da bismillah ya zama mijin Hamna. Hamna ta zama matarsa. Aka kammala rabon goro da dabino bai samu sukuni ba. Shi dai baya cikin baƙin ciki, sannan ba aka san sani a zuciyarsa ba. Ya kasa gane inda ya dosa. Ko da dai me shi ya san ya wannan abin ne ba don komai ba, sai don taimakawa rayuwar da ke cikin halin neman taimako. Wani abu da ya sanya shi cikin wani hali kuma shine rashin sanar da iyayensa game da batun auren da bai yi ba. Amma kuma wani abu na bashi ƙwarin gwiwa da faɗin cewa ai wannan bai kamata a kira shi sunan aure ba. Wannan abu ne da ya yi shi domin neman mafita. Sai dai shi da kansa ya san wannan ba komai ba ne face yaudarar kai. Kansa yake yaudara ba komai ba. Da misalin ƙarfe 10:17 na dare. A hankali ya zauna akan kujera yana duba falon. Dan tun da ya shigo bai ji motsin Akira ba. Zaman sa ke da wuya malam ya shigo. Ai suna tare da Aisha da yake ita ba Hausa take ji ba. Ita kuma babu Swahili, sai dai magana kurame. Amma alhamdulillah ta samu ta koya mata alwala da yadda ake wasu ƙananan abubuwa. Sauran kuma dole sai kai za ka koya mata ko ka sanya ta a Islamiyya. Insha Allah. Ya amsa yana kallon malam fuska babu walwala. Duk da malam ya fuskanci haka, sai ya share ya juya zai fita. Sai kuma ya dawo ya saka hannunsa ya dafa kafaɗarsa. Kada ka ji komai game da abin da kai. Kar ka yi nadama domin baka aikata wani laifi ba. Ya sauke kansa ƙasa. Rashin sanar da iyayena batun auren ne abin da yake damuna. Ba wai nadama nake ba. Malam ya yi murmushi. Kar ka damu. Na tabbatar da ko da a ce sun san abin da ka aikata, za su maka uzuri, sannan za su yi alfahari da kai. Ya wani murmushi mai ciwo, sannan ya gyaɗa kai. Malam ya juya ya fita, sai ya kasa zama akan kujerar. Ya tsaya kawai yana kai kawo a falon. Bai dakata ba sai da ya ji motsi a ƙofar shigowa. Juyawa ya kalli Akira da ke tsaye a wurin. Sanye cikin wata doguwar riga da bata ƙarasa har ƙasa ba. Hijabin da take sanye da shi ne wani sabon abu da ya ganta da shi. Bata taɓa saka ko ɗan kwala ba. Hakan ya saka yanzu ya ganta daban da yadda ya saba ganin ta. Wardrobe ya rufe sannan ya ɗauko bargon da ya saba kwanciya a kai. Ya juya ya kalli Hamna da ke zaune a kan gado. Har yanzu sanye da hijabin da ta kasa cirewa. Ba tare da ya ce mata komai ba ya shimfiɗa bargon a ƙasa. Sannan ya ɗauki filo ya ajiye a kan bargon. Sannan ya juya ya kalle ta. Ki kwanta ki bacci. Sai a lokacin ta kalle shi. Domin haka kawai yau ta kasa tsayawa a gabansa. Ta kasa kallonsa, ta kasa masa magana. Sai ta gyaɗa kai, sannan ta ja bargon ta lulluɓe jikinta kamar yadda ya saba mata. Sai da ya kashe wutar ɗakin sannan shi ma ya kwanta. Ba wai dan yana jin bacci ba, akalla an shafe sama da awa ɗaya babu wanda ya yi bacci a cikinsu, sai fitan numfashin kowannensu da ke tashi. Can aka samu gwanin iya sata ya nasarar ɗauke Hamna, amma shi kam Sa'ad ko inda yake bai dusa ba. Sai juyi yake, amma bacci ya ƙi zuwa. In baccin Hamna ba wuya, ya ji sautin faɗuwarta daga kan gadon, amma bai motsa ba, idansa kawai ya rufe kamar mai bacci. Sai da ji ta suke a ƙara sannan ya tashi da sauri ya nufe ta. Ƙoƙarin tashi take riƙe da hannunta da ya tumu. Riƙe ta yana duba jikinta. Kin ji ciwo ne? Ta gyaɗa kai tana cije leɓenta na ƙasa kamar yadda ta saba. Hawaye kuwa sun fara zubo mata. Hannunsa ya saka ya goge mata hawayen, sannan ya saka yatsansa akan haɓarta yana ja a hankali. A ƙoƙarinsa na ciro leɓenta a cikin bakinta da ta taune. Ki daina taune leɓenki, kake ji rauni. A hankali ta saki bakin nata tana kumbura shi, don wannan karan ta ji ciwo sosai. Tashi ya tafi ɗakinsa, jim kaɗan ya dawo riƙe da ointment, ya saka mata a ciwon, tana ta hawaye. Dan da zafi yake mata, ya ce ta tashi ta koma kan gadon ta yi. Dan ta gaji da raunin da take a duk sanda za ta kwanta. Ki koma ki kwanta, ina nan ba abin da zai same ki. Ta nuƙe ka faɗa tana hawaye, don ita kan ba za ta koma ba. Ya juya don butaliya ta ƙi yadda. Ganin da gaske ba za ta yadda ba, ya saka ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya ɗora ta akan gado. Kafin ta yi ƙoƙarin motsawa ya kwanto a gefenta, sannan ya buɗe hannayensa ya mata wani kyakkyawan riƙo. Ya matse ta a jikinsa, sannan ya ɗora haɓarsa a kanta. Ya limshe idonsa tare da furta. Zan riƙe ki sosai.
Ta yadda ba za ki taɓa faɗuwa ba. Banda bugun 30-30, babu abin da zuciya Hamna ke yi. Kawai kamewa ta tana jin yadda tasa zuciya ke bugu a kunnenta. Sannan hannayen da suke riƙe a bayanta da kuma turaren da ke jikinsa da ta shaka gaba ɗaya suka kusa zautar da ita tashin farko. Idan ta kawai take juyawa, amma ta kasa motsi. Shi ma sai bayan ya aikata kan sannan ya lura da abin da ya aikata. Sai dai bai yi ƙoƙarin sakinta ba, domin a halin yanzu babu abin da zai shiga tsakaninsa da ita. Ita ahalinsa ce, don haka duk inda zai taɓa a jikinta ba zai zama kuskure ba, ballantana kuma ya hakan ne domin kare lafiyarta ba wata manufa ba. Kamar ɗazu wani iya sata ne kawai ya ɗauke kowannensu, ba wai don sun shirya wa baccin ba. Sai dai kamar yadda ya alƙawari, har asuba ta doso bai yi ƙoƙarin sakinta ba. Ya riƙe ta kamar rayuwarsa ta dogara a kanta ita kaɗai. Salama Fulani amarya a turakar takawa ya sa takawa da ke riƙe da gora da kuma dabinan da aka kawo masa shi tun daga Abuja. Ya ajiye shi yana amsa sallamarta. Ta ƙaraso ciki sai masa gamshi take, sai cikin tsadaddiyar shigarta. Wannan goron da dabinan fa, Allah ya taimake ka. Murmushi yana kallanta, da ɗaurin auren ɗanki ne. Ta ya maza fuska, ɗana. An ɗaura auren Hamad ɗin ne? Ta faɗi, don ko kusa ba ta kawo su a aranta ba. Ba Hamad ba ne. To waye? Ko Sa'ad kake so ka ce? Shiru yana kallanta, yana kisa ma irin abin da za ta yi idan ya faɗa mata gaskiya. Sai kuma ya murmushi mai sauti. Ba Sa'ad ba. Wani yaron abokina ne ya yi aure, shi ne ya aiko min da shi. Ki ɗauka idan kina so. Ta kalli gorar dabina, sannan ta miƙa hannu ta ɗauki dabina. Sai dai dabina, ai ka san bana cin goro. Shi dai bai sake cewa komai ba, ya bi ta da idanu ta ɓare dabinan ta ci. Murmushi kawai yake yi, yana jin wasu abubuwa kamar sun zo ƙarshe. Amina ta fi minti 3 a tsaye a jikin ginin baturen nan da suka haɗu kwanaki. Shawara take kanta shiga ta ɗebi ruwa, tunda ta ga alamar baya ciki, ko kuma kawai ta wuce tuƙa-tuƙa ta je ta ɗebo. Inda wata zuciyar ta ce mata ta je ta ɗiba kawai. Ai da alamu ma baya gidan. Sai wata kuwa ta ce mata idan ya dawo kina tsaka da ɗiban ruwan ba. Sai kuma ta kore da cewa idan ya zo ya ganta kawai sai ta ci fuska abinta. Tsaki ta ja a fili, sannan ta sa hannu ta tura ƙaramar ƙofar da ke wurin. Ta saka ƙafarta a ciki. A ranar tana rayawa cewa rigima uban wa ta kashe. Ta ajiye bokitin a gaban famfon. Kafin ma ta kunna famfon sai da ta juya ta yi kalle-kalle. Ta kunna famfon ta ja baya. Har ta cika bokitin babu alama akwai mutum a ciki. Saboda tsabar tsarguwa daga ta ji motsi za ta juya. Ta kashe famfon a sanda bokitin ya cika. Sannan ta kama shi da shirin ɗorawa a kanta. Juyawar da za ta yi ta ga mutum tsaye a bakin ƙofa. Razanar da ta yi ya sa bokitin da ke kanta wanda bai zauna daidai ba ya subuce, rabi ya kware a jikinta, rabi ya zube a ƙasa. Tun sanin ta tsaya ƙofar shiga wurin, Pedro ya san da zuwanta. Saboda akwai wata ƙaramin kyamara da aka saka masa a jikin ƙofar, wanda za ta ba shi damar ganin duk wanda zai shigo da wanda zai fita. Duk abin da take a wurin yana kallanta, dariya kawai yake dannewa har ta gama cika ruwan nata. Sai a lokacin ya fito ya tsaya a jikin ƙofar ɗakin yana kallanta. Ta ɗora ruwan a kanta, ta juya tana haɗa ido da shi, bokitin ya subuce a kanta. Da kyar ya riƙe dariyarsa da ke ƙoƙarin subucewa. Ya kama bakinsa yana kallon yadda ruwan ya jiƙa jikinsa jagab. In wannan ki goge fuskarki, cewa Pedro sanda ya miƙa mata tawul ɗin da ya fito da shi. Amina da kira kuɓa gefe tana rawar sanyi, ta ɗaga ido ta kalle shi. Sannan ta sauke kanta, ta miƙa hannu ta karɓi tawul ɗin, ta so mu goge fuskarta a sanyaye. Wuri ya bata domin ta gama goge jikinta, amma har lokacin dariya yake sanyi. Ɗakinsa ya koma ya duba cikin kayansa, ya nemi wata doguwar riga a cikin kayan Juliana da ya taho da su. Ya ajiye mata akan gadon da ke ɗakin, sannan ya sake fitowa ya iske ta. Har zuwa lokacin sai tana matse ruwan da kayan jikinta suka ɗauka. Cikin Turanci ya ce mata, "Ki canja kaya mana kafin ki tafi." Ta kalle shi yayin da yake nuna mata ƙofar ɗakinsa. Ita ma cikin Turancin ta amsa masa, "Ba zan iya shiga ɗakin ka hakurin ba." "Ok, bari in baki kayan to sai ki canja a hanya." Tana tsaye koma ɗakin ya fito riƙe da wata ƙaramar jaka, ya tsaya a gaban ta ya miƙa mata. Ta kalle shi ta kalle jakar. "A'a, na gode." Ta juya da shirin tafiya. Ya riƙo hannunta sannan ya saka mata jaka a ciki. Bai bari ta tsaya tunanin komai ba kuma ya ɗauko bokitin da ya cika mata da ruwa ya ajiye kusa da ita. Sannan ya koma gefe yana kallonta. Kasa motsawa ta yi tana kallonsa, tun ta rasa me za ta yi. Wucewa sakanni ta rasa abin yi, kallonsa kawai take tana ƙarawa. Sai da ya ce, "Ko kina buƙatar wani taimako?" Ai da sauri ta tsugunna ta ɗauki bokitin ta bata ba tare ta amsa ba tare ta masa sallama ba. Sai da ta sha kwana sannan ya janye idonsa daga kanta. Dariya ya a fili yana girgiza kai. Abu biyu zuwa uku ne yake burge shi da ita. Tana da wayewa kuma ya lura da haka ta yadda take iya communicating da shi. Sannan ya lura da ita ba ta masa kallon wani mutum na daban. Tana iya kallon ƙwayan idonsa ba tare da wani shamaki ba. Wanda hakan ke nuna masa cewa ba ta kyamansa.
Abu ɗaya da ya sani shine kawai yana son wannan yarinyar da bai san wace ce ba. Yanzu babu yanda za a yi wani ya ɗauko miki, dole sai ke da kanki? Mama ta yi wa Zara da ke tsaye ita da Sadiqa tambayar. Zara da ko a yanayin kallonta za ka gane cewa ta sauya, ta kalli mama jiki a sanyaye. Gaba ɗaya a kwanakin ta faɗa saboda ba ta da nutsuwa. Ba ta iya cin abinci, ba ta da sukuni. Kullum tana cikin tunani iri-iri. Kuma duk akan wannan auren da take tunani shine ajalinta. Da kowane kwanakin duniya da gani take kwanakin auren na karantowa. Gashi yanzu haka bikin bai fi kwana 5 ba. Yanzu haka fada za su je ita da Saddiqa domin ta ɗauko sauran kayanta da suka rage a can. Duk da mama ba ta son ta je. Ban sani ba ko za a bani, amma ina ga idan na je da kaina zai fi. To, a dawo lafiya. Dan yau ya kamata a ce kin fara zuwa wurin gyaran jiki. Kanta kawai ta gyaɗa, sannan ta juya ta yi hanyar fita. Mama da Saddiqa suka bi bayanta da kallo. Saddiqa, a riƙa bata baki, kin san sai ta fi jin shawarar ki akan tamu. Ciwon mama cikin halin damuwa. Ina iyaka bakin ƙoƙari na mama, sai dai na ƙara ƙaimi. To, Allah ya muku albarka. Amin mama. Ta bayan Zara da ta fita daga gida. Na Pip suka hau zuwa fada, suna isa ba su tsaya a ko'ina ba sai a sashen bayi. Dan ba ta jin za ta iya zuwa wani wurin. Sai da suka isa sashen, ta dubi Saddiqa ta ce, ta jira ta a gurin, za ta je ta ɗauko kayan sai su tafi. Saddiqa ta ce to, ita kuma ta wuce ciki. Hammad. Yana shirin fita daga fada, ya hangi shigowar Zara da wata ƙawar ta fadar. Sai ya fasa fita, ya kashe motar ya tsaya, har sai da ya ga shiga sashen bayi. Sannan ya fito daga motar, ya nufi sashen bayin. Maimakon ya shiga ta ƙofar gaba, sai ya bi ta baya. Ko da ya shiga sai ya rasa ta ina zai fara ganin ta, domin ya jima rabansa da shiga wurin. Shi ba ma zai iya tuna wani sai shiga wurin ba. Cikin ikon Allah ya hange ta tsaye da wata baiwa suna magana. Sai ya laɓe a inda ba za su iya ganin sa ba har suka rabu. Akan idonsa ta shiga wani ɗaki, babu tunanin komai ya nufi ɗakin. Yana buɗewa ya shiga. ‘Yan mata ukun da ke ciki suka zuba masa ido. Suna gane shi suka zube a ƙasa suna kwasa gaisuwa. Bai amsa kuɗi a cikinsu bai ce su fita daga ɗakin. Jiki na rawa suka watse. Sai da suka fita sannan ya tsaya ƙarewar ɗakin kallo, amma bai ganta ba. Sai ya tunanin ko tana bayi. Bai rabe ɗayan biyu bai ga ta fito daga wata ƙofa wadda ya san ba ta bayi ba ce, domin bayi shine a bakin ƙofar shiga. Zara na fitowa daga ma'ajiyar kaya da ke ɗakin, ta yi arba da mutum tsaye a cikin ɗakin. Tsaba firgita kayan hannun da ta saki tana kallon sa. A lokacin da shi ma ya arba da ita, wani irin wulaƙantaccen kallo yake aika mata, wanda nan take ya saka ta ji ta tozarta a idansa. Ta kuwa ya fara yi zuwa inda take, ita kuma tsoro ya saka ta soma ja da baya. Yana nufo ta tana ja da baya har ta kai ƙarshen bango. Bai dakata ba sai da ya iso dab da ita, wani irin tsayi ta gaya mata da ya sa ta sauke kanta ƙasa, ƙwalla na cika mata ido. Bata tsinke da marin bawan Allah nan ba, sai da ya saka hannunsa ya mata rumfa. Tsoro ya saka ta rantsa idanta, jikinta na kyarma. Banda bugun tara tara ba abin da zuciyarta take. Numfashi take kaiwa amma kamar ta mutu, haka ta yi auren. Bata san mecece manufarsa a kanta ba. Bata san me yake shirin yi ba, bata san me zai aikata ba. Alhamdulillah, ta yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi ne 27. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.